Kin tafi da niyyar aiki, kuma kin je kin yi aiki a wurin da yadda kika gaya mana an riƙe ki hannu biyu.
Sosai, musamman mu 'yan Najeriya, don mu tsakaninmu da hukumar ƙasar gaskiya akwai godiya.
To, wurin kwana fa?
Kowa yana da gidan.
Ba ni sha'awar wannan bara in ba dolen dole ba, ba ni sha'awa, ba ni sha'awa.
Irin a zo a kori mabarata ko a zo a kwashe su, musamman a irin manya-manyan tituna haka a gari. Kun taɓa shiga irin wannan halin? An taɓa zuwa ta wurin da kuke an yi irin wannan al'amari?
Abin da na ɗau siyasa rabo ce.
Akwai abin da ya kamata su su, amma ba za su yi.
Yarinya ta ba ta da lafiya, zazzaɓi mun kwana, jiki ya yi tsanani, ga shi har suma take, tana tafiya ruwa. Sai ta ce min, da Allah can ba za ki ga likita ba yanzu, dole sai kin bi layi.
Kin ga ta ce nurse, ta ce likita, ta yiwu a ce nurse ɗaya ne, likita ɗaya ne a wannan wurin, kuma ga mutane da dama, kuma emergency wuri ne da kowa yana neman taimako na gaggawa.
Tun asali ma ke ibada kika tafi. To, garin ya kuma daga ibada kika zo kika zauna?
Irin wannan zaman za ki ga yawanci duk wanda aka kai ma suna barin ƙarƙashin kamfanin su fita su je su fara aiki da kansu.
Tun farko ma me ya faru, me ya sa kuka fara bara?
Wato garinmu ba daɗi, an tarwatsa 'yan kidnapping. Sun tarwatsa mu, sun tarwatsa 'ya'yanmu.
Na zan haihu bridge, zan haifi yarinya, sai da ta taho ko sai aka kira min yaran, ba yadda zan iya.
Yaran nan misali za su iya zama likitoci ne maza. Likitoci maza kuma ba yadda za a yi a ce za a hana su karɓan haihuwa. Maybe za su yi specializing for gynecologists. Kin gane? To an sahale musu su yi wannan. Za ka ce musu a'a ne?